Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan bidiyo tamu, ko kuma a cikin wannan channel namu mai albarka. Kamar yadda muka saba kawo muku videos namu, yau ma mun ƙara kawo muku wani ƙayataccen bidiyo wanda zai burge ku sosai da sosai. To farko dai wannan bidiyo tamu zamu nuna muku yadda wanda ake abin da ake kira da watermark. Watermark ita ce wata application, watermark ita ce wani application za ka kalle shi, in za ka yi amfani da shi, in za ka sauke wani abu a jikin shi, dole sai ya ajiye ma tambari a jiki. Kaman KineMaster, kaga dole in kai wani abu wasu KineMaster akwai tambarin shi, za ka a rubuta KineMaster a jiki, ko kuma in ce kamar su application dai da dama na wasu abubuwa dai wanda za ka sai sun ajiye ma tambarin su, ko kuma wani abu wanda baka so idan kana so ka cire shi, ko kuma idan kana so ka cire shi ko ka ɗaura wani abu akai, duk gashi nan zaka iya cire shi. Wannan bidiyo ta mu zan nuna maka yadda zaka yi ka cire wannan watermark ɗin ka ɗaura wanda kake so akai. To directly idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan bidiyo ta mu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake maka sabbin videos namu idan mun ɗaura muku akan lokaci. Kar ka manta da ka danna like akan wannan bidiyo ta mu, kada kuma kai sharing zuwa wajen abokan ka, kowa ya amfana da wannan abu. To farko dai directly bari mu je kan wannan bidiyo tamu, a kan abin da ya kawo mu cikin wannan bidiyo tamu. Zaka shi zamu aje muku wannan link din application din a cikin description na wannan bidiyo tamu. Ita ce wanda ake kira da watermark. To ita wannan application din directly zamu aje muku link nashi a description kamar da kuke gani. Directly yanzu mun shiga cikin wannan application din, gashi nan ya nuna mana alamu, za ka kalli nuna mana alamu guda uku a nan gurin: select video, select image, my gallery. Nan select video wajen da ka yi selection na video da kake so ka cire watermark din ne. Nan kuma kake so ka cire watermark ko kuma ka sa watermark, duk yanda ka so dai. Nan kuma shine wajen da zaka sa hoton ka, ka sa photo, ka cire hoton watermark ko kuma ka cire wannan. Nan wajen ɓangaren hoto, nan ɓangaren video ne idan kana so ka cire. Nan kuma my gallery, wajen da kai aiki, idan kana so ka duba aikin kan, gashi nan zaka shiga. To directly bari mu je kan na bidiyo wannan na farko kenan. To directly idan ka lura a nan gurin sun nuna mana remove watermark. To ka cire watermark din da kake so ka cire. Nan kuma zaka sun nuna mana a ƙasa sun rubuta mana add watermark, idan kana so ka daura wata watermark din da kake so ka daura akai wani tambarin da kake so ka daura. Nan kuma wajen da ka cire tambarin da kake so. To directly bari mu cire tambarin da muke so kamar na faɗa muku, sai mu danna saman nan remove watermark. Directly zaka shiga cikin gallery ka ne ko kuma duk abin da kake amfani da shi da cikin wayanka. Directly zamu nemo bidiyo tamu wanda muke so mu cire watermark a ciki. Directly sai mu shiga nan gurin. Directly mun ciro bidiyo tamu wanda muke so mu cire watermark kuma ce wani abu. To idan kun lura kamar yadda kuke gani, za ku kalla wata tambari a nan gurin. Idan kun lura wata tambari a nan gurin na KineMaster a nan gurin, za ku kalla an rubuta KineMaster, wata tambari dai a nan gurin za ku kalla. To idan kana so ka cire, za ka kalli nan gurin option kala kala nan gurin ya nuna mana. Nan shine wannan wajen da kaga a dangwalen, shine wajen da zaka iya cire watermark naka. Nan kuma wajen da idan kana so ka yi zanen, ka cire zane ko kuma ka goge shi da fenti, wannan kuma bayan kyau. Idan kuma kana so duk yanda kake so dai zaka iya yi, amma na zanen nan wani lokaci yana ɓaci ko kuma yana wani abu wanda ba daidai ba kamar yadda na faɗa muku. To directly sai ka goge shi tunda ba shi muke magana akai ba yanzu. To directly idan ka lura a nan gurin, za ka kalli sun nuna mana a nan gurin cropping. Cropping irin misali wannan waje cropping nan da kuke gani, wajen da irin baka so ka nuna a bidiyon ka. Kamar misali yanzu wajen watermark ɗin nan, yanzu misali idan yana son yi haka kawai, for example yanzu kamar haka, kun ga yanzu misali directly iya nan gurin kawai zai nuna mun, amma nan gurin gaba ɗaya zai ɓace. Iya nan ne kawai zai nuna mun wajen da nake so in yi in cire kawai, nan gurin nake so in ringa kallo, ko kuma in ce nan gurin kawai nake so in ga amfani shi. To nan kuma, to idan muka ƙara yin baya kamar yadda kuke gani, za ka nan gurin wajen zoom. Idan kana so ka yi zoom in, ka gyara wajen da zaka cire watermark mai kyau, sai ka haka ka yi zoom in nashi, zaka cire mai kyau. To directly kamar yadda kuke gani, zamu yi baya kamar yadda na faɗa muku. Sorry. Directly kamar da kuke gani, zaka bari akan wannan na farkon nan ne wannan da kake gani. To directly idan ka tashi sai kai haka. Directly idan kai haka, idan kana so zaka iya zoom in nashi kamar yadda na faɗa muku na alaman yatsa nan. To directly sai kai haka. Bayan kai haka sai ka ƙara, sai ka ja shi sama haka. To directly kamar haka sai ka danna saving. Kamar yadda kuke gani, zaka kalla alamar saving a nan gurin a saman nan. To kun ga kamar yadda kuke gani, gashi nan yana ta loading, yana niyan ya karasa. Mun ƙara jiran shi, idan ya karasa sai ku ga yadda yake abin. To kun ga kamar yanzu gashi nan directly ya riga ya karasa. Idan muna son buɗe, gashi nan za ku kalla wani alama na view a nan. To directly kun kalla ya riga ya cire watermark ɗin nan da nake muku magana akai kwata kwata. Yanzu kun lura ba watermark ɗin nan gurin kamar da kuke gani. To haka zaka ringa ka cire watermark, duk abin da kake so zaka iya cirewa. Kuma idan kana so ka daura ma, zaka iya daura wajen da aka rubuta adding. To directly wannan shine ƙarshen bidiyo tamu a yau. Ku ci gaba da bibiyan channel namu domin sake muku sabbin bidiyo namu idan mun daura muku akan lokaci. Mun gode.